Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel. Wanda a yau za mu fara karanto muku sabon littafinmu mai suna A Dalilin Kishiya. Labarin Rabi, wanda labarin ya kasance ba kagagge ba ne. True life story ne wanda ake cewa labarin gaske. Da fatan yadda muka fara shi lafiya, Allah ya sa mu ga ƙarshen shi lafiya. Abinda yake ciki Allah ya sa mu amfana da shi. Marubuciyar littafin ita ce Sakina Yazid. Ta riga ta saba duk tsawon rayuwarta idan ta tashi da asuba ba ta komawa bacci. Bai taba bari ta ɗauki mai aiki ba ko da wasa. Na haka ta sabarwa kanta fara hidimar gidanta da yara da zarar ta sallame sallar asuba. Tunda babu inda take zuwa har kawo yanzu da yaranta suka girma kuwa. Duk su shida ga baki ɗaya maza ne kuma sun saba taimaka mata, amma wannan bai canza ba. Ƙaramin cikinsu mai kimanin shekaru 9 shi ma ya iya yi wa kansa shirin makaranta da taimakon yayyinsa. Nan da nan kowa ya sa hannu a gyara gidan kafin 7:30 babansu ya kwashe su zuwa makaranta. 'Yan babban makaranta watan higher institution kuma su uku kowa ya kama hanyarsa lokacin da ya shirya. Har kawo shekara da ta gabata ya ƙara aure ba ta fasa hakan ba. Da yake kowace da ɓangarenta ba kullum ma suke haɗuwa ba. Don haka ko da ba ita ce da kwana ba, babu abin da ta sauya ɗabi'unta. Doguwar riga ta sa bayan da ta yi wa da ta wankanta ta zauna akan kujera three-seater tana shan shayi kuma tana ɗan danne-danne a wayarta wadda ta kunna rediyo a ciki. Auta da yayyensa biyu kuma suna zaune a dining table suna cin abincin safe, kowannen su sanye da uniform. Da yake mutum ne mai sanin ya kamata, to ko ba wajen ki ya kwana ba, idan gari ya waye zai shigo ya duba ki tare da yara, ya tabbatar komai lafiya yake, sannan ki bashi list ɗin abin cefane wanda idan ya fita zai bawa yaron shi na kasuwa ya kawo domin a sarrafa. Haka ya shigo daga wajen amarya shirye da mukullin mota a hannunsa ya same su. Bayan amsa sallama yaran duka suka gaida shi. "Baba, ina kwana?" Ya amsa musu cikin fara'arsa domin shi din mutum ne mai yawan wasa da raha. Nan da nan suka kwashe kwanukan suka kai kicin, kowa ya ɗau jakarsa suka fice domin su jira shi a mota. Nan suka tarayyayin su baba ƙarami ya gama wanke motar. Suna fita mayar da hankalin shi kan uwar gida yana daga tsayen, ita kuma tana daga zaune tana shan shayinta. "To mu za mu wuce, Aliko zai kawo cefane, babu wani abun ko?" Ya faɗa yana daga tsayen. Ta ce, "Babu komai, a da lafiya, Allah ya ba da sa'a." "Amin ya Allah." Kamar zai fita sai kuma ya ɗan tsaya. Ta dago kai daga kallon wayar da ke hannunta ta kalle shi da murmushinta ta ce, "Ko shayin zan san maka ne? Na ga ka kasa tafiya, ko kuma dai kasuwar zan raka ka?" Shi ma dariyar ya ce, "Bayan kin shanye sannan kike min tayin watan kurɓar ƙarshe na kiɗin." Ya ɗan nisa ya ce, "Ni jiya da daddare tuwo kuka dafa ne?" Da ɗan mamaki a fuskarta ta ce, "Tuwo kuma? A awon layi taliya ce baba ƙarami ya dafa mana duka muka ci. Kin dai rantse ba za ki daina sa samarin nan girki da wanke-wanke ba ko? Ai shi kenan, Allah ya sauwaƙe." "To ai su Allah ya bani, wata rana duka ma ba za mu yi ba insha Allah." Ta faɗa da muryar lallashi kamar yadda ta saba ba shi haƙuri duk lokacin da ya mata wannan korafin. "To yanzu yaushe za ki yi tuwon?" "Kai jama'a, to ai ka ga yau ma baka nan, don haka ni da yara tun jiya muke tanadin shinkafa da wake. In dai tuwo kake so, in aiki ya zo kaina zuwa jibi insha Allah sai na yi maka tuwon." Kamar zai tafi sai kuma ya tsaya daidai lokacin da ta kurɓe shayin ta ajiye kofin akan hannun kujera. "Ƙanwarki ce dama ba ta jin daɗi, ta kasa cin tuwo. Ta kasa cin abinci, tuwon kawai take so. Ko za ki ɗan tuƙa mata ko kaɗan ne ta ɗan karya, tun jiya rabon da ta ci abinci ya zauna a cikinta." Ta ce, "Allah ya raba lafiya, zuwa jibin idan da rabanta in na tuka tuwon sai ta ci. Yanzu ke karamar yarinyar tana fama da laulayi shine ba za ki yi mata tuwon ba?" Sai da ta ɗanyi dariya ta ce, "Ai ta girma tunda ta auri miji babba. Dan Allah in tambaye ka mana, ni da nainawa laulayin waye dinga bani tuwon ne? Ni ce ne mata cikin ne ko cikin zan karɓa mata ne baki ɗaya sai ta huta?" Zuwa yanzu ran shi ya fara ɓaci, ya ja tsaki ya juya zai fice. "Kaga tuwon fa gashi na ana sayarwa a bakin titi, ka siyo mata mana."
Ba shi na siyo ba jiya ta ci ta dinga kwara amai wai an cika kori a ciki. Ta miƙe ta ce to Allah ya sauwake, a da lafiya, bari na je na ɗan rage bacci. Yanzu dai ba za ki yi tuwon ba kenan ko? Ya tambaye ta. To ai baka bani amsan tambaya ta ba, ni da ina nawa laulayin. Wa ka sa ya dinga yi mana tuwon ne? Ya ƙara jan dogon tsaki ya juya ya wuce domin kai yara makaranta. Ita kuma ta shige ɗaki ta kwanta tana tunanin yanda ta dinga goyon cikinta. Shi ba zai girka mata ba, kuma idan ta roka a makota ya dinga faɗa kenan. Haka ta hakura, sai dai kawai ta cin gayan biredi. Cikin fari ya fi bata wahala, tuwon take so amma ko da ta girka ba za ta iya ci ba. Ita ko siyo mata ma bai taɓa yi ba, sai dai kawai ya ce fitina ce kawai. In ta ce ba za ta iya cin wanda ta girka ba. Don haka a wahala da yunwa take goyon ciki. Domin ko ta faɗa abin da take so cewa zai yi fitina ce. Sai dai kawai in ta faki ido ta faɗa makota kafin ya dawo ta samu wani abin ta ci. Ta gyara kwanciyarta a fili ta ce, an ce in an yi amarya zan huta, za ta rage mana ayyuka. Amma kuma sai a sa ni tuka tuwo da sassafen nan, Allah ya baku lafiya, kanku ake ji. Ai kuwa nan bacci ya kwashe ta, ko da ya dawo bayan isha'i ya shiga akan dani ya same ta tana waya. Nan da nan ta ajiye wayar ta mishi sannu da zuwa. Babu wani ɗan ruwan sanyi ne? Ta ce ai kuwa akwai zoɓo. Nan da nan ta miƙe ta ɗauko masa zoɓo mai sanyi da kofi ta ajiye mishi. Ya zauna akan tebul ya ɗan fara sha. Kin dubo ƙanwar taki kuwa tunda na fita? Ya tambaya. Awai amarya, ai ni tunda ka fita wallahi ko tsakar gida ban leka ba. Yanzu Rabi ashe ba za ki taya ni kula da yarinyar nan ba? Ke kin manta ma akwai mutum a cikin gidan ko? Mamaki ne ya cika ta. Ai dama ba mu yi da kai zan taya ka kula da ita ba ko? Ko ka taba ji an ce mace ta ƙara aure? Allah ya sani mu mata yanda ya halicce mu ba za mu iya ba. Shi yasa bai ce mu ƙara aure ba. Ni ban ƙara aure ba kuma a tashe ni tsaye. Kai da kanka fa cewa kai idan ka ƙara aure zan huta. To a bar ni na huta mana. Dan Allah mu bar wannan zancen, kai da kanka ka faɗa lokacin da ka kawo ta. Duk matsayin mu ɗaya. To kuma kulan me zan yi da ita? Ita bata taɓa, ita ba yarinya ba kuma a ce zan kula da ita. Na Allah ka bari kowa tashi ta fishe shi. Kafin ya ce wani abu ta miƙe ta ce sai da safe. Nan da nan ta faɗa ɗakin ta ta rufe ƙofar. Mamaki ne ya cika shi. Shekaru 24 da yake zaune da matan nan bai taɓa sa ta abu ta ƙi ba, amma gashi yau shi ta tashi mata bari. Lalle kishi kumallon mata. To ya zai da amaryar ne? Gashi ya tsani mai aiki, na haka ma duk nacin ta bai taɓa ɗaukar mata mai aiki ba. Kuma a hakan take haɗawa da ciki da goyon da hidimar gidan. Yana tuna lokacin da har kuka take yi akan ya ɗaukar mata mai aiki, ya ce shi ba a gidan shi ba. Dan a lokacin gani yake yi son jiki ne da ita. To wai cikin ne na yanzu ya fi na da wahala ko kuwa matan ne suka canja? Yanzu shi ake so yayi ne, shi ake so ya tuka tuwon? Wallahi babu macen da ta isa ya mata girki. To idan kuma ya ɗauki mai aiki, ai ya kuma siyo kan shi raini a wajen Hajiya. Dan ko yanzu ma ta faɗa masa cewa ita a wancan lokacin jaka ya aura, shi yasa duk yanda za a samar mata hutu baya so. Yanzu da ya auro 'yan mutane gashi ya kasa zaune ya kasa tsaye. Shi bai taba ganin fitina irin wannan ba, ko lokacin da ya ce mata zai ƙara aure bata tada fitina ba. Allah ya sanya alkhairi kawai ta ce, dan ko shi kanshi yayi mamaki dan bai zaci hakan daga gare ta ba. Ko da ya ce mata wani shiri take yi, ce mishi ta yi, ni da ba ni zan ƙara aure ba, shirin me zan yi? Haka da ya gama tunanin shi ya tashi ya tafi gun amarya, domin kuwa a can zai kwana, kuma tuwo ta aiko shi ya samu mata kuma bai samu tuwon ba. Da gari ya waye ma ba ita ce da girki ba, ta san ba ita za ta yi abincin safe ba, amma da rana zai dawo ɗakinta, don haka kamar yadda ta saba tana tashi ta dafa mishi abincin rana wanda take saka mishi a kwando ya tafi da shi kasuwa. Shinkafa da miya ta dafa masa, ta haɗa mishi da salad mai kyau kamar yadda yake so. Zuwa ƙarfe 8 na safe ta gama, da yake rana Asabar ce yara ba za su je makaranta ba. Sai wajen 9 na safe yake fita. Nan ta da komai ta ajiye a dining table tana jiran shigowar shi. Can wajen 9:15 ta ji shi a wajen mota yana shirin fita. Ta yi matuƙar mamaki don ko ba zai ɗau abinci ba yana shigowa su gaisa. Nan ta kirawo auta wanda yake tsakar gida yana wasan shi. Ta bashi kwandon ta ce ya kai wa Abba, gashi can zai shiga mota. Tana nan tsaye dawo da kwandon ya ce Abban ya ce a bashi. Ta ce to ajiya a nan kan tebur ɗin. Ya ajiye ya koma wajen da gudu.
Ita kuma ta sauri ta faɗa ɗaki domin ta san duk wanda ya shigo ya dubi fuskar ta ya san ranta a ɓace yake. Tana shiga ta faɗa ban ɗaki saboda ta san ko kowa bai biyo ta da tambaya ba sai Baba Ƙarami ya biyo ta, domin a gaban shi Khalifa ya kai abincin aka dawo da shi. Tana shiga ƙwallon da take ƙoƙarin haɗewa ce ta kwance mata. Wannan shine karo na biyu a tsawon shekaru 24 da auren su da ya taɓa kin cin abincinta, har ma ya ɗauki gaba da ita, kuma duk a dalilin wannan yarinyar da ya aura. Nan ta wanke fuskarta ta yi alwala domin yin sallar walha. Ta fito ta saka hijabinta ta shimfiɗa tadduma, amma madadin ta tsaya ta tayar da sallah sai kawai ta faɗa kan gadonta kamar wacce aka tunkuɗa. Abin da ba ta sanyi dai shine nan zuciyarta ta ja ta, wato ta tuno lokacin da ya fara ƙauracewa abincinta. Watanni 4 da suka wuce, bayan ya faɗa mata, bai faɗa mata yana neman aure ba, amma jikinta ya bata. Tunda a zaman da suka yi kawo yanzu duk wani motsi nasa tana da fasarar shi. Sai dai da yake mace ce mai gudun bacin rai sai bata tambaye shi ba kuma bata faɗa kowa ba. Wata rana suna zaune a falo ita da Khalifa da Tajo suna kallon TV. Baba Ƙarami, babban yaron ta wanda yake level 2 a jami'a, ya shigo ya same ta. Bayan ya mata sanda gida ya nemi guri ya zauna. Mintuna kaɗan ta dube shi ta ce, me ya ga sana a gaba kana ta wasu mazurai sai ka ce wani mara gaskiya? Sun kuyar da kai ya shafo kansa, ba komai momi. Suka sake yin shiru na ɗan lokaci, ya dube ta ya ce, momi, wai da gaskiya Abba zai ƙara aure? Duk da ta zargi hakan sai da gabanta ya faɗi, ta ɗan yi kokawa da numfashinta kafin ta riƙe nutsuwarta da ke neman ƙwace mata saboda wannan tambaya ta Baba Ƙarami. Kai wa ya faɗa maka? Ta faɗa bayan ta tattara nutsuwarta tana mai ƙoƙarin kaucewa haɗa ido da shi. Kin san abokina Badaru ko? To yarinyar da abban zai aura unguwar su abokin shi take. Har ma fa an kai kuɗin aure kamar ma saura wata 2 bikin. Shi Badarin fa da idon shi ya ga abban ya je zance. Ta sake gyara zama domin duk da ta zargi hakan amma bata yi zaton har an kusa haka ba, amma bai faɗa mata ba. Ta kalli Baba Ƙarami da kannan shi da ke wajen suna sauraron abin da za ta ce. To tun da dai abban bai faɗa ba ai sai mu yi haƙuri mu ji abin da zai ce ko ƙarin aure ai bai haramta ba a wajen shi. Ba wani abu ba ne, kada ma na sake jin wannan maganar. Yanayin fuskar ta bai ba da damar a ci gaba da zancen ba domin hakan babu wanda ya sake cewa komai. Suka mayar da hankulansu ga TV inda zuwa yanzu an fara shirin Super Story a tashar NTA. Jim kaɗan ta tashi ta bar yaran a falon suka ci gaba da hirar su akan yadda abansu zai ƙara auren. Tana shiga ɗaki ta zauna turus akan gado. Kanta di ya kulle a zaman da take yi da abban Khalifa ba ta taɓa tunanin zai mata haka ba. Bata cire rai zai ƙara aure ba, amma menene dalilin shi na ɓoye mata? A ce yanzu mijinka zai ƙara aure amma sai dai ka ji a bakin yara. Ƙara auren bai dame ta ba kamar yadda ɓoye matan ya dame ta. Amma tunda haka ya zaɓa za ta yi wa kanta gata, ta yi wa kanta alkawarin ba za ta taɓa yi mishi maganar ba har sai shi ya zo mata da magana. Ko babu komai ai yana da damarsa da zai ƙara auren, kuma kawo yanzu babu wani abu da za ta ce mata na tauye haƙƙi, don haka bari ta bi shi ta ga gudun ruwan shi. Ba shi ya mata magana auren ba kuwa sai da ya kasance saura wata ɗaya a ɗaura mishi aure. Ko da ya faɗa mata kuma ba ta mishi wani tashin hankali ba, domin ta riga ta san duk namiji mijin mace huɗu ne. Asali ma mata biyu ne suka yi wa mahaifinta ta gaba, don haka ba ta da bakin magana. To Allah ya sanya albarka, abin har ya taho haka kenan. Eh, ai da yake kin san ni ba yaro ba ne, ba wasa za a tsaya yi ba. Ita kuma yarinya ce ta riga ta gama jarabawar ta ta WAEC, to babu abin da za a jira. Ya faɗa yana ta faman washe baki. Ta ce gaskiya ne, Allah ya nuna mana. Ya amsa da amin. Kuma ina za ta tare? Eh, dama ina son na faɗa miki wannan ɗakin na baki ki kwashe kayanki sai ta tare a nan. Kin ga nan falon ai ya ishe ku da kicin ko? Daga ido ta yi ta dubi falon da kallo, ɗakuna huɗu ne duka a cikin falon. Ɗakin ta yana kusa da nashi amma akwai wani ƙarami. Suto sai kuma suto a tsakiya. Daga gefe kuma ɗakin yara ne, ɗakin bakin kuma yana kallon ɗakin yaran ta ɗaya gefen. Ta ce haba abban Khalifa, ai mun cika gidan. Da ma wani ka kama mata ko kuma ka gina, kai ko boys quarters ɗin nan ne, da ka baje shi ka yi mata gini, ai sai kun fi jin daɗin amarcin ku ko? A'a, nan ɗin dai za ku zauna saboda na fi son ku haɗe kanku, yara kuma su saba da juna sosai.
Kuma kin ga ita yarinya ce, sai ana kula da ita ko? Ya bata amsa yana wani zare ido. Ya tsina baki ke ta ce lalle kan ai tunda ta auri babba girma ya same ta, amma dai gaskiya nan babu waje, ka dai sake shawara. A haka dai suka tashi daga hirar ba tare da sun fahimci juna ba. Bai tashi sanin Hajiya Rabu da gaske take ba, ba za ta bari a saka amarya ba sai da ya turo masu fenti. Ko da suka zo tare da Aliko yaransa, ta ce su koma, ba ɗakin da za a yi wa fenti. Nan da nan Aliko ya buga wa Abba waya. Ya ta kiran wayarta amma ta ki daga. Kafin wani lokaci sai gashi ya da gidan. Ko sallama bai yi ba ya faɗa falon. Ba ta ciki, don haka ya bi ta ɗakin ta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.